Ba gawar Buhari aka kawo Najeriya ba, cewar Zera TikTok. Wata mata ta fashe da kuka kan ƙuncin da talaka ke ciki. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wata yarinya 'yar TikTok wanda ake kira da Zera ta bayyana wa duniya cewa ba gawar Buhari aka kawo Najeriya ba, saboda tunda aka kawo gawar a kanannaɗe take, ba a buɗe mata fuskan ta gani ba. Lalle waɗannan 'yan TikTok yanzu abubuwan nasu sun ɗauki sabon salo, ganin yadda kowa ya san cewa Zera ba ta goyon bayan shugaba Buhari a lokacin da yake mulki da sauran abubuwa da ya aikata musu don su da ƙungiyarsu ta addini. To a halin yanzu dai Sista Zera ta bayyana cewa ba gawar Buhari aka kawo ba, wani ne aka kawo daban, wanda hakan ne fa fusata mutane suka fara cece kuce kan wannan lamari. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyon sai ku gani idan ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa.
Wallahi ko Qur'ani zan dafa, ba gawan shi ba ne aka kawo Najeriya. Wallahi.
Wallahi, wallahi ba gawan shi. Wallahi ba gawan shi ba ne. Ai wannan dai kawai. A ki buɗe fuskan mutum, a buɗe mana mu gani mu proving. A buɗe mana mu gani mu tabbatar da shi ne. Da kuma section suna hauka.
Kuma kin san abin da zai baki mamaki, Dan Bello ma da ya fito ya faɗa mutane gaskiya. Suna na ana ta zagi.
Wannan daɗi na da ɗan Bello. Idan yi magana ɗaya.
Gaskiya.
Idan yi magana ɗaya zai baku kuje ku yi ta cece ku ce ɗinku. Ba zai ƙara magana ba. Wallahi yau da a ce gawan Buhari aka kawo, za a buɗe fuskan shi. Ka fahimta? Tun ma wajen yi mai sutura za a buɗe, za a gani. Amma me?
To wai me yasa ba su kawo gawarsa Najeriya ba a tunaninki?
A'a, mu ɗauka ma shi.
Wannan kuma akwai closed door meeting, ba komai ba ne muke buɗewa a nan. Akwai closed door meeting.
Mu ɗauka ma gawar tashi ne aka kawo. Mu ɗauka ma gawar
Yanzu ne magana sai bayan kwana 2 magana ta fito, sai a ce ya aka yi Zera ta sani. Da kuka mayar da ni. Na wasa ne.
Ɗauka ma gawar tashi ce aka kawo. Amma ya za a yi fi sabilillahi? Wai kai kana malami, wai kai zaka zo ka bada umarni an zalunci wani, wai ka bada umarni, wai umarnin a yafe, da ba a yafe ba ka fito ka mai da mutane jahilai. Kutumar uwa, ba inda ake wannan sai Najeriya wallahi.
Nan fararara ya fito fa ya yi wani wannan yana cewa Buhari ya kashe kasan. Ba haka aka yi ba?
Shi da kanshi ya faɗa, ya ce sai da ya zama da
Ya fito ya ce a fito a gaya gaskiya, Buhari ya kashe kasan nan, ba abin da ya rage, ya kashe komai. An rufe boda, aka ce duk wanda aka kama da shinkafa a kashe shi.
Gaskiya kam.
To yanzu me za su fito su gaya mana?
Har yanzu ba a gama.
Nake sun fito mana magana?
Har yanzu tana circulating a TikTok ai magana da Buharin ya faɗa akan yan boda. Kawai ni kin gane ne, ba zan iya fassara ya malaman izala suke ba koya suke ɗaukan mutane ne. Amma dai
To ai su idan ka gane duk inda kai haka ko idan suka san hanya haka ne, sun fa haka ne, sai su ce nan zaka bi. Wallahi hanya fa nan ne, sai su ce a nan ne, baka kalla daidai ba ne.
To da ya fi sabilillahi, mutumin da ya zo cuci kanshi, dan ba za ki ce ya cuci mutane ba. Shi lokacin da yake cuta kansa, me yasa ba za ka yi mai wa'azi ba ya ji tsoron Allah?
Ni ai da na fara shirme na a social media cewa na yi, in je ka san lokacin da Buhari ya kashe 'yan Shi'a, ya haɗa mata da maza da yara ya birne su a rami ɗaya, ya sa ma wasu wuta suna cewa kashe mu za ku yi. Aka je gaban gidan sai aka ce in ba su fito ba za a kona gidan. Idan ka san a lokacin baka mai magana ba, sai ni dan ya mutu na fito ina magana, ka ce za ka mun magana, zan maka akuyanci. Wallahi na mutane da yawa sun yi blocking ina saboda wannan abun. Kuma ban ji komai ba. Saboda me? Ni na san murnan da nake ciki, saboda a lokacin da aka yi wannan har wani gudu ake ana oyoyo burutai. Buhari ya aiko an yi aiki. Shi kuma wannan gajeren banzan, Allah ya nuna mana ranar tashi ko bayan raina. Insha A kabari na zan yi farin ciki.
Juya mai baya ba.
Suna da yawa masu wannan wanda ake jiran in dai ba su gyara ba, wanda ake jiran irin wannan ranar tasu. Kin ga izina ce ga 'yan gaba.
Wace roba zan sa?
Wallahi gaskiya ne yan
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine wata mata ta fashe da kuka kan kuncin da talakawa ke ciki a Najeriya. Wannan mata dai ta fashe da kuka ne kan wani abun da ya faru tsakaninta da wani yaro wanda ta bawa abinci, wanda hakan ne fa ya saka ta kuka. Shi dai wannan yaro kamar almajiri yake, bara yake, wanda hakan ne ya ta kai ta kawo wannan mata ta ji tausayinsa ta sa masa abinci, wanda yaron ya bayyana cewa ya wuni bai ci ba, wanda abincin da ta bashi ne fa ya saka ya ta fashe da kuka, shi ma ya fashe da kuka ganin irin kuncin da ake ciki a Najeriya. Sannan kuma wannan mata ta ƙara bayyana cewa mutanen da suke cewa ba za su yafe Buhari ba, kar a ga laifinsu, domin ko ba a san halin da suka fada a Najeriya da bakar azabar da suka sha ba. Yanzu irin wannan yaro me zaka ce masa ya yafewa shugabannin da suka sa shi a cikin wannan hali? To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idan ku, amma me ra'ayinku game da wannan?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Goron jama'a ta ita ce, don Allah don Annabi a matasa tanadi. Yanzu nan da safe na da tashi sai daga wani dan gwangwan, da daga wani dan gwangwan yana bincike mana ainihin wato bola. Sai da ce, wannan abin da ka tara nawa za ka samu? Ya ce in na samu in na ya yi wuta ya yi 800. Son ɗauko ɗan gwangwan nan, amma ba zan tona mashi asiri ba. Wannan maganar da nake yi, Allah ya san cewa ba riya nake yi ba. Suka ce bari in baka shinkafa. Ina faɗi shinkafar nan, billahi lazi la ilaha illa wa, ɗan sai fashe da kuka. Wata shinkafa mudu nawa? Shinkafa mudu 3 kawai da bashi. Sai na gaya ba mai gidana, sai mai gidana ya ce kukan da na sha da safen nan ba iyaka. Na ce menene? Ya ce wasu yara ne suka zo bola mu suka ga ainihin shinkafa wanda aka yi abin da sai suna ta cirewa. Ɗayan bai fi shekara 8 ba, ɗayan bai fi shekara 7 ba. Wani irin rayuwa muka shiga? Don Allah, don girman Allah. Ni ban ci a ɗauko kuɗi ko wani abu a bar ba, amma a buɗe ma matasa hanyar da za su samu. Ko abubuwan nan da yara suke ta yi a social media, mutuwar Baba Buhari, wasu daga cikin su bakin ciki, ƙwaƙwalwa na cajin su, ba su san yadda za su yi da shi ba, ba aiki, sai suna fitowa suna zagin Baba Buhari wanda ya kamata a yafe. Kaga yaro ya ce ba zai yafe ba, dan me? Saboda yana cikin basifa, yana cikin wahala, kuma ba kowa ke da imani ba. Don Allah, don girman Allah, wannan kaset ɗin ya je ga Tinubu, ya je ga manya. Don Allah a buɗe hanyoyi da yara za su samu aiki. Don Allah, wahala ya yi yawa. Nawa ne shinkafa mudu 3 da mutum zai dinga kuka? Mai gida na ya ɗauko 2,000 ya ƙara mishi, yana ta kuka kamar an biya mishi maka. Don Allah, don girman Allah, wahala ya ishi mutane. Duk wanda yake jin daɗi bai tausaya ma wanda suke cikin wannan hali ba, wallahi bai yi babu. Mu yi hankuri, akwai mutuwa. Ka dubi wanda yake kusa da kai. Manzo Allah ya ce babu imani ga wanda ya ce koshi, amma wanda yake janibin shi na gefen shi yana cikin wahala. Ku samu abin nan ko mudu ɗaya ne a rarraba ma unguwa. Amma gaskiya muna da tattalin arziki, yaya ƙasar mu za su shiga cikin wannan mugun yanayi? Za a tambaye ku ranar gobe kiyama akan wa'annan. Don Allah, don girman Allah, kada a bari sai an nemi yara sun gama jami'a ba aiki, sun gama NYSC ba aiki. Kaga mutum yana da digiri amma an ɗauke shi kurtu don uban shi ba kowa ba ne. Ta yaya Allah ba zai fishi da mu ba? Ta yaya za mu ga ainihin nasara? Ta yaya? Don Allah, shugabannin da za a tambaye ku ran gobe kiyama. A buɗe, akwai masu ƙoƙari a ciki, amma mafi yawanci wallahi an bar yara cikin wahala. Yara na da iyaye amma sun zama marayu, ba yadda za a yi, uba ya gudu ya bar iyalansa. Za a tambaye ku. Yau da ni da mai gida na mun shiga cikin wani hali da safen da na rantse da Allah, inda muka ga yara na binciken bola suna ci abinci, yaya ba za su yi amai da zawo ba? ‘Ya'yanku na ƙasashen waje, don Allah za a tambaye ku. Mu muka sa muku ƙuri'a, ku ba yaran mu aiki don Allah, ba sai sun saya ba. Idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira.